To fa, wata sabuwa. Yanzu-yanzun Hajiya Naja'atu ta tona asirin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu bayan kashe manyan sojoji da ake yi a ƙasar nan tamu Najeriya. Idan ba ku manta ba, cikin satin nan da ya gabata aka kashe wani babban janar ɗin soja tare da 'yan uwansa ƙananan sojoji. Sai dai wannan abu da aka yi lallai ya tada hankalin jama'a matuƙa, wanda mutane da dama yanzu duk sun gudu sun bar yankunan da suke. Ita dai Hajiya Naja'atu kowa ya san cewar lalle babbar 'yar gwagwarmaya ce a ƙasar nan tamu Najeriya, wanda ko da wane lokaci takan fito ta tsage gaskiya komai ɗacinta. Idan ba ku manta ba, a kwanakin baya ta fito ta soki Nuhu Ribadu, wanda lallai har ya ce ta fito ta janye kalamanta akan irin maganganun da ta faɗa a kansa, inda ta ce lallai ba za ta iya janye wa'innan kalamai ba, kuma duk wani abu da take ganin ta faɗa lallai gaskiya ne, inda ta ce lallai ko za a yi ƙulun ƙulun kubura da ita, to lallai sai dai a yi, inda ta ce kuma ba gudu ba ja da baya, wanda kuma har yanzu ba ta janye wa'innan kalamai nata ba, wanda a wancan lokaci ta ce lallai rundunar 'yan sanda sun fito suna yi mata barazana, inda ta ce lallai suna yunƙurin kama ta, amma dai duk da haka a wannan lokaci lallai ba su samu nasarar kama ta ba, wanda dai a ƙarshe ina ganin sun haƙura sun ƙyale ta. Sai kuma ga shi yau kwatsam ta fito ta ƙara tona asiri bayan an kashe wani janar ɗin soja a kwanan nan a garin Borno. Idan ba ku manta ba, ko dai cikin watan azumin nan lallai 'yan Boko Haramun sun kai manyan-manyan hare-hare a cikin jihar Borno, inda suka kashe sojoji da dama, sannan kuma suka dinga yanke kansu suna ƙwallo da shi. A wannan lokaci lallai mutanen Najeriya da dama sun fito sun koka ma gwamnati, to sai dai ministan tsaro ƙuru-ƙuru ya fito saboda tsabar ƙin Allah ya ce duk waɗannan bidiyoyi da ake nunawa, ya ce lallai tsofaffin bidiyo ne tun na cikin mulkin tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari, wanda kuma ko da wani lokaci irin waɗannan munafukan mutane wanda ba su son su gaya ma gwamnati gaskiya su ne babban matsalar ƙasar nan tamu Najeriya. Domin ga shi dai matsaloli kowa san cewar akwai su, ga su nan tari-tari waɗanda kwata-kwata ba a san iyakarsu ba, sannan kuma talakawa sun fito sun koka cewa lallai suna cikin wahala, sannan kuma wanda ya kamata su gaya ma gwamnati gaskiya sun nuna cewa lallai duk waɗannan abubuwan da ake faɗa ba gaskiya ba ne, ƙarya ne, saboda kuma lallai ba 'yan uwansu da abokan arzikinsu ake kashewa ba. Dalilin da yasa kenan suka fito suka faɗi irin waɗannan maganganu. Sai dai ita Hajiya Naja'atu ko da wani lokaci lallai takan fito dama ta soki mulki kuma kowane ne akan shugaban ƙasa, lallai ta saba yin haka, duk da dai wani lokaci irin 'yan gwagwarmaya irin ta da dama ana kama su a tsare su. Yanzu ka duba ka ga tsohon gwamnan Kaduna Nasiru El Rufa'i, akan irin wannan faɗan gaskiyan da yake, lallai gwamnatin Najeriya ta kama shi tun kafin watan azumin Ramadana, wanda yanzu ya kai kimanin wata 2 a tsare kenan, wanda kuma lallai har yanzu ba a ba da belinsa ba, duk da dai wasu da dama suna cewa lallai laifinsa ne tunda aka ƙi bashi minista a cikin wannan jam'iyya ta APC mai mulki. To tun daga wannan lokaci ya fito ya dinga hauma-hauma, ya fito ya ce yau an yi kaza, gobe ya fito ya ce an yi kaza. To dalilin da yasa kenan aka kama shi, ganin cewa yana ƙoƙarin zai tona ma gwamnatin Najeriya asiri, wanda kuma shi dama Nasiru El Rufa'i yana daga cikin wanda suka tsaya ma shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu aka yi Muslim Muslim ticket. To kuma ganin cewa lalle an hau wannan gwamnati shi bai samun komai, to dalilin da yasa kenan ya fito ya fara tonon asiri. To amma yanzu tunda an riga an kama shi, kaga maganar tone-tonen asiri ya riga ya ƙare. To amma har yanzu matsalan fa Hajiya Naja'atu suna nan waje, sannan Atiku Abubakar yana nan waje, Rabi'u Musa Kwankwaso shi ma yana nan waje, Peter Obi yana nan waje. Tunda dai a halin yanzu kowa san cewar sun haɗa jam'iyya ɗaya ne, inda suke so lalle a shekara na 2007 lalle su kada shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Duk da dai kowa san hakan lalle abu ne mai matuƙar wahala ya taɓa yiwuwa, duk da wanda ya hau mulki sau ɗaya a ƙasar nan tamu Najeriya, to lalle karo na biyu ko ana son shi ko ba a son shi za ga lalle sai ƙoƙari ya zarce. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ku wannan tasha tamu, ku danna mana alamar subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawa, ku share ɗin bidiyon nan, ku yi liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Ana kashe manyan sojoji, Hajiya. Kuma manyan sojojin nan kusan duk 'yan arewa ne ake kashewa. Shi ma mai kika fahimta da wannan?
A cikin rashin tsaron nan, a cikin kashe waɗannan ɗin nan, a cikin abubuwan da shi shugaba Tinubu ya faɗa tun 1900.
Na ga da 70 da ko shida ne a wata jarida da na sha quoting ɗinsa da ya ce ni ban yarda da ƙasa Najeriya ba. Tinubu har yau bai ƙaryata wannan jarida ba, bai ƙaryata.
Wani labari da aka buga a jarida.
Shi da bakinsa ya faɗa.
Ya ce shi bai yarda da kasancewar Najeriya zama ƙasa ɗaya ba.
Ƙasa ɗaya ba. Saboda haka ƙasa da yake so ita ce wato kowane sashe Ya mallaki kansa.
ya mallaki kanshi.
To, so sai ka duba ka gani, ka ga irin triliyoyin da Tinubu yake zubawa a Lagos. Ya gyara gidan shugaban ƙasar Lagos, komai Lagos, komai Lagos. Sauran ƙasashen Yarabawa ma ai su ma cutar su yake. Dan ma su ma kansu ma bai damu da su ba, zai ɗauko ɗan garin a bashi aiki sauran, amma aikin da za su yi yawanci a Lagos ne. Shi kuma irin mai tsananin ra'ayin riƙau na Yarabanci ne. Sai ka dubi cewar yadda ake kassara arewan nan. Ka dubi yadda suke cewa, dan kwanakin baya na ga Lai Muhammad yana cewa idan Tinubu ma ya dawo bayan 2027, in ya ce zai yi tazarce, zai zauna dimin da'imin, ya ce zai goyi bayansa. Ai magana ya faɗa a 'yan Najeriya. Cewar ba lallai ne Tinubu yana ma da niyyar ya tafi ba. To mu ma mun yarda da haka, amma maganar ita ce yau idan aka ce za a raba Najeriya, ba ka da soja, ba ka da ɗan sanda, ma'adananka an bayar da su, ba ka da ilimi, ba ka da kowa sai 'yan maula. To saboda haka dimin da'imin za mu zauna ne a matsayin bayi, ko ana so ko ba a so. Abin da zai faru kenan. Kuma ina so ma ka tuna da wani abu. Mafi yawan waɗanda suke a soja, waɗanda suke combatants, waɗanda za a ce masu tafiya
yaƙi, fama,
'yan arewa ne. Yawanci Yarabawa, tsayan faɗa maka, ba sa zuwa combatant, ba sa zuwa filin yaƙi, sai dai a ce maka suna account, suna finance
ko legal.
Shikenan. Ko a police ɗin ma haka ne yawanci. Ka gani? Amma mu 'yan arewan, to in aka kashe maka duk waɗannan, ka faɗa min, yau aka ce an raba Najeriya, yanzu ma a Najeriya ai an raba take. Mu me yanzu me za mu ce gwamnati ta nema na arewa?
DSS sun sha kira na akan bidiyoyin da nake yi, ban fasa ba. 'Yan siyasa sun sha kira na akan bidiyoyin da nake yi, ban fasa ba. Ba kalar barazanar da ba a mun ba. 'Yan kidnapping sun kafe ni, sun zage ni, sun tsine min, sun mun kaza, sun mun kaza. Ban tsorata ba, ban daina gwagwarmaya ba, amma na rantsi akan abin da talakawa 'yan uwana suka mun, na bar gwagwarmaya har abada. Har gaba da abada idan akwai na bar gwagwarmaya, kuma ba zan sake yin gwagwarmaya ba. Kuma daga yanzu duk ɗan siyasan da ya bugo waƙar da ta mun, wallahi zan hau. Kuma duk ɗan siyasan da naga ya burge ni, zan kafe shi a TikTok. Kuma in ya ban kuɗi zan karɓa. Kuma in aka ban kuɗi aka ce in tallata wani, ko jaki aka bani kuɗi aka ce in tallata, zan tallata. In kun ga dama ku zaɓi abin da ya dace, in kun ga dama ku zaɓo tsinanin dai su ci gaba da cin durin uwarku. Ba kalar wahalar da ban sha akan talakawan arewa ba. Daga ƙarshe yanzu ku kuke kafe ni, kuna zagina, kuna tsine min, kuna tsine ma iyayena. Akwai ranar da wani DSS ya kira ni, na san shi, ya san ni, na san ma'aikaci ne. Ya ce mu, "Maryam, dan Allah ki dinga rage zafi a bidiyoyinki. Wallahi yanzu nan aka tura min da bidiyon ki. Kuma bidiyon ki yana zuwa gurin manyan mu fiye da yadda kike tunani." Amma ban ji tsoro ba, saboda na san ba wanda ya sai min abin da Allah bai mun ba. Gashi har na yi gwagwarmayar na ƙare, ba abin da ya same ni, sai abin da Allah ya rubuta zai same ni. To gwagwarmaya na daina, kuma goyon bayan talakawa na daina. Duk abin da ya tari gabana shi zan yi. Ba wanda ya aiko ni TikTok, ba wanda ya sa da na fara media, ni na sa kaina. Kuma saboda haka abin da nake ganin ya dace shi zan yi. Ba ruwa na da dacewar ku. In an ga dama kaf a kashe ku, bai dame ni ba. Tsadar rayuwa kuma a yi ta yin ta daga nan har a hura ƙaho. Uban wa ya sa ku ku zaɓe su? Eh, ba ku kuka zaɓe su ba? Ba ku aka raba mata taliya da atamfa kuka yi zaɓe ba? Uban wada ya zaɓo muku su? Maganan gwagwarmaya akan talaka ni na daina yi, saboda na fuskanci talaka har abada in dai talakan arewa ne ba zai waye ba. Wanda yake gwagwarmaya akan shi, shi yake fara tsine ma albarka, yake zagi. Saboda haka maganan gwagwarmaya na daina. Ni ba 'yan gwagwarmaya ba ce ba. Daga yanzu na koma 'yan son zuciya, abinda na ga dama shi zan yi. Tunda kuma 'yan son zuciya ne.
To ni ma na bi ku yanzu ai. Ba ruwa na da gwagwarmaya, ni ba 'yan gwagwarmaya ba ce.